A ƙarshe dai gaskiya ta bayyana game da yamaɗiɗi tare da cece-kuce da kace-nace da suke yawo da jita-jita a kafafen sada zumuntar zamani game da ƙasaitacce kuma fitaccen shirin nan na Alaƙa, wanda fitaccen jarumin nan, ko kuma na ce muku Sarki Ali, The King of Kannywood, ya kasance mai ɗaukar nauyin shirin, ko kuma directly ma na ce muku daraktan wannan ƙasaitaccen shirin mai dogon zango, shirin Alaƙa, wanda ya samu karɓuwa a gurin ɗimbin al'umma. Kamar yadda dai kuka sani, wannan ƙasaitaccen shiri mai farin jini mai suna Alaƙa ya kasance shiri ne mai dogon zango wanda a turanci ake wa laƙabi da series, wanda yake ɗauke da episode episode. Baya ga haka, Sarki Ali Nuhu, The King of Kannywood, wanda ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, kuma shi ne ɗungurungum gaba ɗaya tilo shugaba a wannan masana'antar, kuma mai faɗa aji a ilahirin faɗin dukkanin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda ya kasance actor ne shahararre, kuma producer ne, kuma sannan darakta ne, kuma a gefe guda ya kasance ƙwararren mai koya rawa ne. Ya kasance shi ne mashirin wannan shiri, ma'ana darakta, wanda kuma baya ga haka shi ɗin jarumi ne a cikin wannan shirin. Har wa yau wannan shiri na Alaƙa, fitaccen jarumin a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood ya tsaya kai da fata ganin wannan shiri ƙasaitacce ya iso zuwa ga al'umma ma'abota kallon wannan ƙasaitaccen shiri mai suna Alaƙa. Tabbas wannan fim na Alaƙa ya kasance ya ɗauki jarumai da dama fitattu kuma taurari a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Ɗaya daga cikin matan Kannywood wadda kuka fi sani da Maryam Yahaya, wadda a baya ta kasance ta sha fama da jinya da rashin lafiya, wadda aka dinga cece kuce tare da kace na ce kan cewa jarumar ta kamu da cuta ne mai karya garkuwar jiki. Wasu ma suke ganin cewa ba za ta ci gaba da rayuwa ba, da inda wasu ke raɗe raɗin cewa anya ba asiri aka yi wannan jaruma ba. Kowa dai ya dinga faɗin albarkacin bakinsa, wanda Allah shine maji roƙon bawansa, kuma shine mai kashewa, kuma shine mai rayawa, wanda a ƙarshe Allah ya tashi kafaɗin wannan jaruma. Bayan dogon zango da ta ɗauka ba ta bayyana a cikin fina-finan Hausa na Kannywood, a ƙarshe dai jaruma Maryam Yahaya ta dawo shirin fim ɗin Kannywood ɗin, wanda aka iske fitaccen jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, ma'ana Maryam Yahaya, a cikin wannan ƙasaitacce kuma tumbatsatsen shiri mai suna Alaƙa. Tabbas wannan lamari ba ƙaramin faranta wa al'umma rai ba, sun da jama'a da dama suna raɗe raɗi tare da cece kuce na cewa wannan shiri ana ci gaba da ɗaukansa kuma zai iso gare su nan ba da daɗewa ba. Tabbas wannan magana gaskiya ce. Ka ci gaba da biyo ni cikin wannan shiri domin na bayyana maka rana, lokaci da wannan ƙasaitaccen shiri zai iso zuwa gare ku ma'abota soyayyar wannan fim mai suna Alaƙa, shahararren fim, shahararre kuma ƙayatacce kuma ƙasaitaccen fim mai farin jini wanda yake nishaɗantar da al'umma, yake ilmantar da al'umma a kowane lokaci. Kamar dai yadda na bayyana muku, fitaccen jarumin nan a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood ya kasance ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan fim ɗin, duk da cewa kuma shi ne darakta kuma mashirin shirin wannan fim. Baya ga haka, da akwai manya fitattun jarumai a cikin wannan fim ɗin irin su Tahir Fagge da kuma irin su Ramadan Booth da dai sauran manya-manyan jarumai a dukkanin faɗin ilahirin masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood. Baya ga haka, wannan shiri mai dogon zango ana ta raɗe raɗi tare da kace na ce, ta inda al'umma jama'a da dama a kafafen sada zumuntar zamani suke ta cece kuce tare da kace na ce kan cewa ga rana ga rana ko kuma ga lokaci lokaci da za a saki wannan ƙasaitaccen fim. Kamar yadda kuka sani, an ja dogon zango ana ɗaukar wannan ƙasaitaccen shiri domin ya ƙasaitar da ku, saboda shirin da zai zo muku nan ba daɗewa ba na Alaƙa ƙasaitaccen shiri ne wanda ya sha bamban da na baya, saboda an samu sababbin canje-canje tare da abubuwa da aka samu na ci gaba a cikin wannan ƙasaitaccen shiri, don a daɗa nishaɗantar da ku kuma a daɗa farantawa ma'abota sauraro tare da kallon wannan ƙasaitaccen fim mai dogon zango, shirin da fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ya tsaya kai da fata ganin cewa ya iso zuwa gare ku. Tabbas wannan ƙasaitaccen shiri mai dogon zango mai suna Alaƙa ya kasance bakan damiya a cikin wannan shekara a cikin manya-manyan taurarin fina-finai da suka fito suka yi shuhura a cikin wannan lokaci. Tabbas wannan shiri na Alaƙa yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan da suka samu karɓuwa a wajen al'umma da zukatan ɗimbin jama'a daban-daban tun daga gurare daban-daban mabambanta na Najeriya, kai har ma zuwa tsallaken Najeriya. Tabbas wannan fim mai dogon zango zai zo nan ba da daɗewa ba zuwa gare ku, wanda zai bayyana ne a cikin wannan lokaci kaɗan da za a bayyana muku shi nan ba da daɗewa ba a cikin wannan bidiyo. Tabbas zan bayyana muku lokaci, rana da wannan ƙasaitaccen fim zai iso zuwa gare ku. Ni dai buƙata ta shine ka ci gaba da bibiya ta domin na faɗa maka rana tare da wasu muhimman bayanai a game da wannan ƙasaitaccen shiri mai dogon zango. Kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri na Alaƙa ana ci gaba da ɗaukansa a halin yanzu, wanda kuma an kammala komai da komai, illa kawai shirin yana ƙoƙarin zuwa gare ku ne nan ba da daɗewa ba.
Zai iso ne wannan ƙasaitaccen shiri kamar yadda mashiryin shirin da sauran wasu jarumai na masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood suka bayyana a cikin bidiyoyi mabambanta cewa wannan ƙasaitaccen shiri mai suna Alaƙa zai zo nan da ba da daɗewa ba. Zai iso zuwa gare ku ne a rana mai kamar ta ranar Juma'a 1 ga watan 7 shekara ta 2022. Wannan lokaci zai zo muku ne da misalin ƙarfe 8 na dare. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙasaitaccen shirin na Alaƙa zai zo ne a wannan ƙasaitacciyar gidan TV ɗin, ko kuma na ce muku channel mai suna Ali Nuhu TV. Wannan ƙasaitacciyar channel ɗin ta Sarki Ali, The King of Kannywood, kamar yadda mabambanta daga cikin manya-manyan jaruman na masana'antar shirya fina-finan Hausan na Kannywood, kuma wasu da suka kasance daga cikin waɗanda ake wannan gagarumin shiri da su, suka bayyana a cikin bidiyoyi mabambanta. Tabbas wannan shiri zai faranta muku duba da yanayin yadda aka zo da sababbin canje-canje a cikin wannan ƙasaitaccen shiri. Na san na baya ya ƙayatar da ku, amma wannan na gaban da zai zo muku tabbas ya zo da wasu abubuwa masu ban mamaki. Abubuwa ne shahararru waɗanda za su daɗa sa zuciyoyinku da tunaninku ya faɗaɗa, kuma tabbas nishaɗinku zai ƙara bunƙasa ba kaɗan ba. Tabbas wannan shiri mai dogon zango, shirin da Sarki Ali The King of Kannywood yake shirya, tabbas shiri ne wanda ya samu karɓuwa a gurin ɗimbin zukatan al'umma. Duba da yanayin yadda jama'a da dama suke ƙoƙari suke jira, zuciyoyinsu da idanuwansu suke tsimayen ganin wannan ƙasaitaccen wannan shiri mai suna Alaƙa ya iso zuwa gare su. Bugu da ƙari, wannan shiri kamar yadda na bayyana muku zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Ku dai ku jira lokaci kuma ku jira rana, domin rana ba ta ƙarya kamar yadda Hausawa suke cewa, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Duba da yanayin yadda wannan lokaci ya karato na ganin wannan fim, ku kasance da Ali Nuhu TV, wannan ƙasaitacciyar channel ɗin tasa ta YouTube, domin ganin wannan ƙasaitaccen shiri wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Tabbas wannan shiri kamar yadda na bayyana muku a baya zai zo muku ne a 1 ga watan nan da muke ciki sabo da zai kama, 1 ga watan 7 shekara ta 2022, ma'ana ranar Juma'a kenan, da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku tsimayi lokaci domin ganin wannan ƙasaitaccen shiri na Alaƙa wanda ya zo muku da sababbin abubuwa fiye da wancan shirin da kuka fara gani na baya. Tabbas wannan shiri na Alaƙa na wannan lokaci an ƙara masa ƙasaitattu kuma ƙayatattun abubuwa wanda za su daɗa faranta ran al'umma. Tabbas Sarki Ali The King of Kannywood ya ci sunansa sarki, duba da yanayin yadda yake namijin ƙoƙari ganin ya nishaɗantar kuma ya ilmantar kuma sannan ya faɗakar da al'umma ta hanyar shirin fina-finan da yake kawowa. Tabbas Sarki Ali ya kasance madi mai dogon zamani, duba da yadda ya daɗe a lahirin kafatanin masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood, da inda duk da yawan shekarun da ya kai a wannan masana'anta da kuma yanayin shekarunsa na haihuwa, amma hakan bai sa ya gaza ba. Kuma duba da yadda Allah ya bashi baiwa, baya tsufa, ya kasance jiya ya ga yau. Amma kuma duk da haka, duk da kasancewar akalla yanzu Sarki Alin zai kai shekara 48 ko da tara, amma ya kasance tamkar saurayi wanda bai wuce shekara 28 ko zuwa 30 da 'yan ɗoriya ba. Tabbas wannan ma wani abu ne wanda ya kamata ya gode wa Allah, domin ya shahara, ya sha gwagwarmaya. Baya ga haka ya samu kyaututtuka daga ɓangarori da dama na shirya fina-finai, waƙoƙi tare da ɓangarori daban-daban, da inda wannan jarumi fitacce Madi mai dogon zamani, ma'ana The King of Kannywood, Sarki Ali, ya zamto tauraron taurari a kafatanin dukkanin masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood. Baya ga haka, ɓangaren shirin fina-finai na kudancin Najeriya, Nollywood, ya taka muhimmiyar rawa, kasancewar a can ma yana shirin fina-finan nasa. A ma'ana dai shi ɗin ya kasance ruwa biyu ne, ya taɓa nan ya taɓa can, ma'ana ya yi shirin fina-finai na Kannywood kuma a gefe guda ya yi shirin fina-finai na Nollywood ɗin. Hakan ne yasa ya daɗa zama tauraron taurari a kafatanin dukkanin masana'antu na shirin fina-finan Hausa na Najeriya. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Show 24 TV, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta, shirin Alaƙa zai zo muku ranar Juma'a 1 ga watan 7 shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da mu.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin
Labarai da ɗumi sa daga tashar mu ta Arewa Show 24 TV. A sha kallo lafiya.